بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. القائل: ندى الله امرأ سمع مقالتي فرآها فأداها كما سمعها، والله على ما نقول وكيل. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم يوم الأربعاء، يوم 23 في شهر ربيع الثاني، وعلى هجرة النبي صلى الله عليه وسلم 1442، which is equivalent to Wednesday, 9 October 2020. Yan uwa musulmi masu sauraron mu, kamar kullum barkanmu da sake saduwa a wannan gaisa mai albarka, inda muke gabatar da karatun hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin sharhin Arba'una Hadis wanda Ibn Rajab ya rubuta ta, mai suna Jami'ul Ulumi wal Hikam. Za mu ci gaba insha Allahu daga inda muka tsaya, hadisi na huɗu kamar haka. الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم يعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم يعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب ويعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. حديث الرابع، hadisi na huɗu kenan daga cikin wannan littafi mai suna Arba'una Hadis. An Abi Abdurrahman, an karɓo daga baban Abdurrahman. Wannan ita ce kinayen shi, ma'ana da wasu da ake kira da alkunya, kamar yadda shi ma hadisin na baya ya gabata. Kuma yana da kyau ɗaliban ilimi su dinga kiyaye irin waɗannan alkunyan, domin yana yawan zuwa a hadisi da sauran littattafan malaman fiqh, kamar Abdurrahman bin Sakhar, ba ka san shi da wannan sunan ba, kuma san shi ne da Abu Huraira. Akan ita wannan kinaya malamai sun wallafa littattafai da dama, kamar Al-Istighna fi Ma'rifatil Mashhurin na Ibn Abdul Barr, da Alkuna wal Asma na Imamu Daulabi da sauransu. Abdullahi bin Mas'ud, to shine Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud an haife shi ne a garin Makka a ƙarni ta shida. Kuma Abdullahi bin Mas'ud, wasu malaman suka ce shi ne na 23 daga cikin mutanen suka fara shiga cikin musulunci. Abdullahi bin Mas'ud yana ba mu labari ne da kanshi cewa dalilin musuluntan shi shi ce wata rana kan yana kiwon tumaki na Uqbat bin Ubayd, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya zo wucewa tare da Sayyidina Abubakar. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Ya gulam, shin kana da nono?" Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Eh, amma ba nawa ba ne." Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, "Shin kana da akuya wanda bata isa fara nono ba?" Sai Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Eh." Sai Abdullahi bin Mas'ud ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wasallama akuyan da ko alamar nono babu a tattare da ita. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shafi hantsanta, sai nono ya ɓuɓɓugo ya taru kamar zai zuba. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya tatsa ya sha, ya ba Sayyidina Abubakar. Yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hantsa ta koma, Matsalar ta koma yadda take. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koma gida. Yayin da Abdullahi bin Mas'ud ya ga wannan, ya ga abun nan, sai ya koma gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya musulunta tare da mahaifiyarsa. Abdullahi bin Mas'ud da kasance wanda ya fara bayyana karatun Alƙur'ani a garin Makka, inda Qurayshawa suka takura mishi ya hijira zuwa garin Habasha. Yayin da ya ji labarin cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina, sai ya bar garin Habasha ya zo garin Makka. A garin Makka nan sai ya hijira zuwa garin Madina, domin ya ji cewa ai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya hijira zuwa garin Madina, yana mai hidimta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi bin Mas'ud ya kasance wanda yake riƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama sandan shi. Ya kasance wanda yake riƙe ma'aiki sallallahu alaihi wasallama takalmin shi, idan ya ajiye ɗauka ya sun saka shi a hannun shi ya haka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa, sai ya ci ya ajiye mishi a gaban shi, sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ta. Ya kasance wanda yake tafi a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin ya dinga buɗa masa hanya. Har sai da Abu Musa al-Ash'ari ya ce ya yi zaton shi ma Abdullahi bin Mas'ud yana daga cikin Ahlul Baiti domin abin da ya gani. Kuma Abdullahi bin Mas'ud shi ne wanda ya karasa Abu Jahil bayan waɗansu matasa biyu na Bani Afra sun sare shi. Sai Abdullahi bin Mas'ud da ya karasa Abu Jahil tun da ya rabu karasa ba. Abdullahi bin Mas'ud ya kanta yana da daɗin murya idan yana karanta Alƙur'ani. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kira Abdullahi bin Mas'ud domin ya karanta mishi suratul Nisa'i cikin Alƙur'ani. A inda Abdullahi bin Mas'ud da ya mamaki sai ce, ya Rasulullahi, kai aka zo maka kuma karanta maka? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ina so in ji ne daga bakin wani na. Sai Abdullahi bin Mas'ud da fara karanta suratul Nisa'i har sai da ya kai inda ake cewa كيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. Sai idanun ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka fara zubar da hawaye. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Abdullahi bin Mas'ud ya haka. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda yake so ya karanta karatun Alƙur'ani yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, karanta karatun shi irin karatun Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito hadisi 840. Abdullahi bin Mas'ud ya rasu ne a garin Madina a shekara ta 32. Radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Qala, ya ce, dafana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira ya mutum Allah su tabbata a gare shi ya yi mana hadisi. Na, kun ga kenan ba shi kaɗai ba ne, suna da yawa. Da ce shi kaɗai ne sai a ce haddasani Rasulullahi. Wanda suna yawa sai su aka ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa sadiqul masduq. Mana wa huwa sadiq, lallai shi manzon Allah mai gaskiya ne bisa dukkanin abin da ya faɗa mana. Almasduqu, abin gaskata bisa dukkanin abin da ya zo da shi. Domin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba faɗa mana son, ba faɗan son zuciyar shi, sai dai in wahayi aka mishi sai ya faɗa. Kamar yadda zo cikin suratul Najmi, qala ta'ala wala yantiqu an hawa in huwa illa wahyuha. Ma'ana lallai shi manzon Allah baya faɗan son zuciyar shi, sai dai in wahayi Allah ya mishi. Abdullahi bin Mas'ud ya fara ne da huwa sadiqul masduq, domin abubuwan da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai faɗa a cikin wannan hadisi abubuwa ne wanda suka shafi gaibu. Duk ilimin mai ilimi, duk binciken mai bincike bai isa ya gano waɗannan abubuwa ba. Balantane ma a wancan lokacin babu waɗansu na'urori da za a iya fahimta a gano. Ko ma akwai na'uran ba za a iya ganowa ba ko an yi binciken. Sai gashi a yau ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai yi mana bayani dalla-dalla a cikin wannan hadisi kamar haka. Inna ahadukum, lalle kowanne ɗayan ku, yujma'u khalquhu, ana tattara halittar shi, Fi batni ummihi, a cikin mahaifiyarsa, 40 yawman, kwana 40, da fatan yana gudan mani. Sun mai kuna alaƙatan, sannan ya koma gudan jini, misali zalika, kwatankwacin wannan kwana 40 ɗin. Sun mai kuna mudugatan, sannan ya koma gudan tsoka, misali zalika, kwatankwacin wannan kwana 40 ɗin. Sun mai yusal ilaihi malaku, sannan aiko mala'ika a gaishe, fanfo fihi ruhu, sai fura masa rai. Wa yi umuru bi arba'i kalmatin, a umurce shi da kalmomi guda huɗu, bi katabi rizqi, da rubuta arzikin shi, wa ajalihi, da ajalinsa, wa amalihi, da aikinsa, wa shaqiyin, mara arziki ne, au sa'idin, ko mai arziki. To dai wannan hadisi yana nuna mana haƙiƙan yanayi guda uku da jariri yake kasancewa a kwanaki 120 lokacin yana cikin mahaifiyarsa. Yanayi na farko shine fatan, ma'ana gudan mani, wanda da wannan manin ake samar da jariri da shi a lokacin saduwa. To idan wannan manin ya haɗu da maniyin mace, ko kuma in ce ruwan mace, domin waɗansu malaman sun tafi a cewa lallai ita na mace na ta ba a ce mishi mani, da a ce mishi ma'ul mar'ati, ma'ana ruwan mace. Kamar yadda nasi ya zo da haka sauran littattafan malaman addinin musulunci, ko kuma in ce malaman ma fiƙo. Idan wannan manin ya haɗu da ruwan mace, sai su watsu su haɗu da waɗansu kumfa-kumfa. Bayan tsawon kwana 7 sai a tattara wannan abun. A tare da shi akwai waɗansu ƙwayoyiki birjik masu yawa, wanda da ƙwara ɗaya za a iya halitta da shi, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara shi zai shiga mahaifan nan, za a halicce shi ko ba za a halicce shi ba, sai ya shiga. Idan aka yi sa'a biyu ya shiga, za a iya haifi ɗan biyu, har ma in uku ya shiga za a iya haifi ɗan uku. Sai a rufe. Yayin da aka rufe mahaifan nan, sai mala'ikan mahaifa ya zo ya riƙe shi a tafin hannun shi, sai ya ce, ya Ubangiji, mukhallaqatun an gaira mukhallaqatun, ma'ana za a halicci wannan ko ba za a halicce shi ba? Dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce gaira mukhallaqatun, ma'ana ba za a halicce shi ba. Sannan sai dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ba za a halicce shi ba, sai mahaifa ya watso shi ya zama jini sai ya fito, tunda Allah ya ce ba za a halicce shi ba. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce za a halicce shi, sannan mala'ika ya bar shi, sannan sai a mai da shi alaƙatan, ma'ana sandararren jini haka ba narkakke ba. Shi ake kira da alaƙatan, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Ma'ana lallai mu mun halicci mutum ne da sandararren jini. Kuma aka ambaci suran da aka fara saukawa Alƙur'ani da wannan suna, Suratul Alaq. To bayan ya kasance a sandararren jini, sai Allah subhanahu wata'ala ya mai da shi mudugatan, ma'ana ɗan ƙaramin tsoka haka wanda bai wuci a tauna a haɗe shi ba. Wannan sai ci gaba da kasancewa tsawon kwana 40 cikin yanayi guda biyu. Yanayi na farko shine ba fitar da tsokan jikinsa ba, hannu da ƙafa da cinya da fiska da kunne da sauransu. A yanayi kuma na biyu, an fitar da duk waɗannan abubuwan. Daga nan sai ci gaba da ƙaruwa, ci gaba da ƙaruwa cikin siffa na mutum na mafi kyawun daidaituwa. Wannan duk cikin hikiman Allah subhanahu wa ta'ala ne. Ibn Rajab ya yi bayani cewa idan Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da suran zanen jikin ɗan adam, sai ya umarci mala'ika da ya ibo ƙasa a faɗin duniya. Idan wannan mala'ikan ya ibo ƙasa a faɗin duniyan nan, sai a je a kwaɓa shi da wannan ɗan tsokan wanda bai ci a tona haɗi shi, sai a kwaɓa a haɗa a fitar da suran jikinsa, hannu, ƙafa, kai, kunne, hanci, duka dai da sauransu za a fitar da shi. Idan kaga an birne mutum a guri, to dama can a nan aka ɗibo ƙasarsa aka halicce shi da ita. Ko mutum ya je Amerika ne ya kuɗi ya yi menene har mata ya yi ƴaƴa, in a Zaria aka ɗibo ƙasan shi a nan Zaria zai mutu.
Kuma daidai inda aka ibo ƙasarsa, daidai nan za a kabari shi, za a yi binne kabarin shi. To wannan hadisi, to a nan za mu bayani a musulunce yaushe ne ko ya ake a haifi ɗa namiji ko a sami ‘ya ta mace, kuma ya ake yi a haifi ɗa ya kasance yana kama da baban shi ko kuma da mahaifiyar shi. Allah subhanahu wa ta'ala dai ya kasance yana ba da ɗa namiji wanda ya so, sannan ya ba da ‘ya ta mace wanda ya so, ko kuma ya haɗa ɗa namijin da ‘ya ta mace a tare ya ba da su a lokaci ɗaya, kuma ya mai da mutum bakarara. To amma ya zo cikin Sahihul Bukhari cewa wata rana wanda cikin malaman Yahudawa ya zo ya tambayi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce, ya ake yi a samu ɗa namiji? Sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mishi, iza ala maniyu rajuli maniyul mar'ati alakarin biiznillah, wa iza ala maniyul mar'ati maniyul rajuli unsa biiznillah. Ma'ana, idan maniyin namiji ya zo a saman na mace, za a haifi ɗa namiji da yardan Allah. Idan maniyin na mace ya zo a saman namiji, za a sami ‘ya ta mace da yardan Allah. To da wannan ne malamai suke ta tofa albarkacin bakinsu. Dalilan da suke sa maniyin na mace ya zo a sama ya riga shiga mahaifa a sami ‘ya ta mace, da dalilan da suke sa maniyin namiji ya zo a saman na mace a sami ɗa namiji. Dr. Abdulrahman Yahya ya kawo dalilai 10 a cikin littafinsa Al-Muktasar Al-Mufid fi Tahdid Walid. Dalilan da suke sa maniyin na mace ya zo a sama ya riga shiga mahaifa a sami ɗa ta mace. Na farko ya ce, idan mace tana yawaita shan madara, ma'ana halib da abin da ke da ma'anarsa. Na biyu ya ce, idan mace tana karanta cin abinci mai gishiri. Na uku ya ce, idan mace tana karanta cin nama, musamman ma mai gishiri. Na huɗu ya ce, idan mace tana karanta cin soyayyen kifi. Na biyar ya ce, idan mace tana karanta cin korayen abubuwa kamar su latas da kabeji. Na shida ya ce, idan mace tana karanta cin citta. Na bakwai ya ce, idan mace tana karanta shan abubuwa masu tsami kamar lakasera da kunun tsamiya. Na takwas ya ce, idan tana karanta shan shayi da Lipton. Na tara ya ce, ya wajaba ta wannan tsarin kafin sati 6 da buƙatar ɗaukan ciki. Bugu da ƙari ya ce, hakan zai sauƙe mata nauyin cikin bayan ta samu. Idan ta samu ciki ba za ta dinga tana jin irin wannan nauyin ba. Na 10 ya ce, ya wajaba ne ta tsayar da wannan tsarin bayan ta samu cikin. A ƙarshe malam ya ce ta dinga shawara da ɗabi, ma'ana dakta, don neman ƙarin bayani. Waɗannan dukka dalilai ne da zai sa maniyyi na mace zo a sama ya riga shiga mahaifa a sami ɗa ta mace, ɗaya ta mace. Shi ko namiji idan ya lizimta waɗannan abubuwa, abin da aka ce ita ta karanta shi kuma ya lizimce su. Abin da kuma banda madara da ganyayyaki tare da wake, madaran da aka ce ita ta yawaita shi kuma ya karanta ganyayyaki tare da wake. Ana sa rai da maniyyin shi zai zo a sama ya riga shiga mahaifa a samu ɗa namiji. Idan ko maniyin na macen da maniyin namijin suka shiga a tare, za a ma haifi ɗaya ta mace. Za a haifi ɗaya ta mace. Sayyidi Usman bin Umar Albunasi ya ce, idan maniyin namiji ya fi yawa a cikin mahaifa, to ana sa rai da ɗan ɗan fa da za a haifa yana kama da baban shi, tunda maniyin namijin ne ya fi yawa. Idan ko maniyin na mace ya fi yawa a cikin mahaifa, to ana sa rai da maniyin ɗan da za a haifa yana kama da mahaifiyarsa. Albunasi ya ce, da ƙashi da jijiya an same su ne daga, an samar da su ne daga maniyin namiji. Sai sa ake danganta ɗa da mahaifinsa, domin ba wannan ƙashin da jijiya ba sa gushewa a sai in mutumin ne ya mutu. Shi ko nama da jini da kitse da gashi an samar da su ne daga maniyyi na mace.
Domin su suna jirkita idan wasu aibi suka same su. Allahu a'lam. Kuma za a iya abu dukkanin waɗannan hanyoyin ana nufin da a sami ɗa namiji, sai Allah ya ba da ‘ya ta mace. Ya an nufin a sami ‘ya ta mace, sai Allah subhanahu wataala ya ba da ɗa namiji. Ko kuma ma ɗan zai iya kasancewa baya kama da baban shi, baya kama da maman shi. Ko maniyin namijin ya yi yawa, ko maniyin na macen ya yi yawa, zai iya zama ɗan baya kama da baban, baya kama